Sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da sa'o'in nan Talata. Muna 4 ga watan Rabiul Akhir, hijira fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da ranar 8 ga watan Oktoba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga cikakkun labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu a jihar Dosso, inda ministan cikin gida Janar Mohamed Bubakar Tumba ke gudanar da ziyarar aiki a wannan birni da Doso. Yayin wannan ziyarar aiki, ministan shawarta na ƙasa da sai gudanar da shi shekara zuwa shekara da a hali yanzu ke gudana a birnin Dosso. Abokan aikin mu na jihar Dosso sun aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ministan cikin gida Janar Brigade Mohamed Tumba ya jagoranci wannan gagarumar haɗuwa ta horarwa wadda an ka yi ta a nan birnin Dosso don horar da magajin na bariki na dukkanin barikokin da ke cikin ƙasar tamu ta Nijar gabaki ɗaya. Don samun ƙarin bayani sai mu saurari Alhaji Sami Musa Kano, magajin bariki ya zo mana daga Tawa bisa wannan haɗuwa.
Shi wannan taro ya ƙumshi abu biyu. Na farko, duk administrateur da waɗanda kun ka sani da wuri aka ce ma mayor, an tara su saboda a ba su hanyoyi na yadda ya kamata su yi mairie nasu a samu abokan tahiya. Ga wannan lokacin an ba mu horo isasshe wanda ya kamata duk abin da ya zama jangali da ya kamata mairie ta karɓa. Ina cewa jangali ba jangali wanga ɗaya wanga da mutane talaka ga biya. A akwai jangali na 'yan kasuwa, wannan tax da suka biya da na ko ina da sun ka sani. Kenan ɗan ƙasa shi sanda wannan biyan jangalin na haƙƙi ne na ƙasa, ya kamata shi ba da su don mairie su samu su aiki isasshe. Zama na biyu, abun da muke administrateur délégué fiye da 260 da mun ka taru nan da. To dama kun sani akwai ƙungiya wadda ke tara duk administrateur délégué na Niger. Ita ce a turanci aka ce ma AMN. Ita AMN ɗin nan za a sa bironta, za a sa wakilanta. Shi a dalilin wanga zama na biyu da za a yi na a cikin garin Dosso. Na uku ɗin, za a ba ma sauran administrateur délégué yadda ya kamata su tahiyar da kuɗi na mairie cikin adalci kamar yadda ake so.
Wannan haɗuwa ta samu halarta ta mambobi na Majalisar Ceton Ƙasa cewa da CNSP, halarta kuma ta magatakarda na ofishin ministan cikin gida da gwamna jihar Dosso Janar Brigade Iro Umaru da kuma wakilai na ƙungiyoyi wanda ke tallafa ma barikoki da ke nan ƙasarmu. Muna tunana muku cewa cikin bayanin nashi minista ya yi bayani bisa dalilai na wannan haɗuwa, ya kuma yi fatan cewa a cimma burin da ya kasance dalili na haɗa magajin na barikoki wanda ya shahi ɓangare na waye da musu kai.
Har yanzu kan batun da ya shahi wato ajandar ministan cikin gida, inda ministan cikin gida Janar Mohamed Bubakar Tumba ya jagoranci wani zaman taro na ganawa da ya hada da magabata na bariki da ma na gargajiya na birnin Dosso. Yayin wannan ziyarar aiki da ta kai shi a wannan jiha ta Doso, minista ya gane ne da jami'an tsaro daban-daban da kuma sarakunan gargajiya. Abokan aikin mu na birnin Dosso su da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Dangance da zagayen da minista ya kawo a nan jihar Dosso, ya samu ganawa tare da magabatan jami'an tsaro inda sun ka tattauna bisa bayanai da sun ka shahi tsaro musamman ma nan jihar Dosso da matakai wanda ake ci gaba da ɗauka. Sannan minista ya samu ganawa tare da sarakunan gargajiya da kuma wakilai na horar hula inda ya tattauna tare da su bisa zamantakewa, bisa kwanciyar hankali da kuma bisa dukkanin gudunmuwa wanda za su iya kawowa ɓangaren ci gaba. Don samun ƙarin bayani sai mu saurari shugaba na ƙungiya ta matasa da ke nan birnin Dosso.
Son Excellence Minister na cikin gida Tumba ya zo Doso, ya haɗu da mutane duka kushi da ya kamata ya haɗu su, ya haɗu da su. Nuna ni da sunanmu na matasa da société civile da duk wani mai hannu da shuni cikin ta ya kasa ga ya haɗu da su. Kenan mu abin da za mu fara cewa sai mu musu godiya. Lalle yau sojawa tun da sun ka zo mun ga duk abubuwan da suke gayi ana sa 'yan ƙasa ya zo ya haɗa mana manyan proje-proje da aka gaba gare mu. Kenan muna ƙara jinjina musu, Allah Ubangiji ya ƙara kama musu. Sannan muna ƙara jan hankalin matasa na jihar Dosso da na Nijar gaba ɗaya da mu ci gaba gwagwarmaya, tunda ministar ya yi magana bisa kan harkar tsaro. Mun ɗauka mishi alkawali insha Allahu matasa za mu ci gaba da ba da goyon bayan mu saboda ƙasar mu ta kwanta lahiya ta tashi lahiya. Sannan kuma ya faɗa mana manyan proje da yawa da za su zakuwa cikin Doso.
Mun tabbatar da abubuwan da yanka yi su, in Allah yadda matasanmu za su samu abu yi. Matuka abun alfahari ne gare mu yau a ce matasanmu za su samu abubuwan yi. Kenan muna yi musu godiya, Allah Ubangiji ya kawo musu, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Cikin wannan haɗuwar da ya yi da su, minista mai kula da harkokin cikin gida Janar da Brigade Mohammed Tumba ya miƙa kira ga sarakunan gargajiya da ƙungiyar horar hula da cewa su wayar da ma al'umma kai bisa zamantakewa cikin sulhu da kuma kwanciyar hankali.
Idan mu dawo nan babban birnin Yamai, inda a wannan rana ta Talata ne gwamnan jihar birnin Yamai Janar Brigadier Asman Abda Haruna ya gudanar da wata ziyara ta gani da ido a ofishi guda uku, wannan kuma domin ganin yadda shirin na tsaron kasa ke gudana. Shirin da aka kaddamar to a ranar 14 ga watan Yulin da ya gabata na wannan shekara. Yayin ziyara, gwamna ya gano mai idanunsa irin aiki tukuru da jami'an tsaro suke yi, musamman ma na daƙile masu gudanar da ake a sha a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, ciki har da ofishin nan na babbar jami'ar 'yan sanda da ke kula da kare haƙƙin mata da kuma yara ƙanana, wato Madam Zuwaira Hassan Hausaize. Abokan aikin muna daga cikin waɗanda suka raki gwamna yayin wannan ziyara, ga wannan rahoto. Ziyara ta farko ta gwamnan jihar birnin Yamai Janar Brigadier Asman Abdu Haruna tare da wannan muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya ya soma ta ne a nan cibiyar jami'an tsaro na kwastam da ke nan Yamai Tilaberi. A cikin wannan shiri na tsaron ƙasa da aka kaddamar tun a ranar 16 ga watan Yulin 2024, musamman domin ganin cewa jami'an tsaro sun gudanar da aiki na tsaron ƙasa, musamman don kare miyagu daga gudanar da aikin asha a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. A fuskar nan babban birnin Yamai, jami'an tsaro na Duwan yayin wannan ziyara da gwamnan jihar birnin Yamai ya kai sun bayyana masa irin motocin da suka kama sama da 1,111, wanda albarkacin kama wa'annan motocin 950 aka gudanar musu da aikin duwan, wato masu wa'annan motocin suka zo domin gudanar da duwan zuwa ga wa'annan motocin nasu. Tsaro sun yi nasarar kame bidon 254 mai nauyin lita 25, yayin da ake tsare da mutum 33 da aka kama su akan fasa kwabri na man fetur da suke shigo da su bisa kan haramtacciyar hanya a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, yayin da kuma suka kama mutum huɗu da ke sayar da mugun ƙwayoyi. A yayin ziyarar da ya kai ta biyu a nan ma'aikatar Soniloga, gwamna Janar Bansa musamman ma na wani sabon salo da masu amfani da shisha suka zo da shi, inda suke amfani da wata shisha ta zamani a cikin jakarsu. Madam Zuwaira Hassan Hausa ta yi kira zuwa ga uwayen yara da su yi lura kuma su yi la'akari zuwa ga yaransu, musamman ma 'yan makaranta, a duk lokacin da suka dawo a cikin gidajensu su tabbatar da cewa sun diba a cikin jakarsu cewa da sak ko ba su ɗauke da wannan wato sabon salo na shan shisha, musamman ma ta zamani. Yayin da ta bayyana ƙoƙarin da suke yi da kuma yin kira zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da su yi ƙoƙarin ganin cewa sun ba da haɗin kai. Wannan aiki ne na kansu da kansu da suke yi domin cewa an tabbatar da tsaro ingantacce a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Domin kare al'umma na wannan ƙasa tamu ta Nijar da shiga cikin ƙungiyoyi na ta'addanci da ma bayar da shawarwari zuwa ga irin waɗannan ƙungiyoyi da ke tayar da ƙayar baya a cikin ƙasashen duniya, musamman ma a wannan ƙasa tamu ta Nijar. Gidan talabijin na RTN ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa ya kawo wayewa zuwa ga al'umma na wannan ƙasa tamu ta Nijar, musamman ma matasa. Ga Bizu Abubakar ɗauke da wannan ƙarin bayani.
Dubarun ɗaukar 'yan ta'adda sun bambamta dangance da kowane gungu na ta'addanci. Amma suna kamanceceniya ne a tsare-tsarensu da ake iya tattarawa a kashi biyar. Kashi na farko, sauya tunanin mutane. Masu ɗaukar 'yan ta'adda na amfani da addini ko siyasa don kafa hujja da su akan buƙatarsu ta azabtar da jama'a ko tozartar da ɗan adam. Kashi na biyu, suna amfani da social media na yanar gizo. A shafuffukan sada zumunta ne na yanar gizo suke yada saƙonninsu na ƙetare iyaka da kuma ƙulla alaƙa da mafi raunin jama'a. A kashi na uku, suna tsamo wai waɗanda ke kuka an tauye musu haƙƙi a cikin al'umma. A nan suna dudduba gungun mutanen da ke cikin kunci ko halin baƙin ciki wanda ke iya sa su mugun tunani ko wata mummunar alaƙa da al'ummarsu. To a ƙasar Nijar ba al'umma ko da guda ɗaya da ake musguna ma. Na huɗu, Amfani da alaƙar kud da kud. Masu ɗaukan 'yan ta'adda na amfani da mu'amalar abuta ko ta iyali ko kuma alaƙarsu da mutanen gari don su samu mutanen da za su sakawa cikin ta'addanci a sauƙaƙe. Kashi na biyar kuma na ƙarshe, horo da juya ƙwaƙwalwa. Gungun 'yan ta'adda na ba da horo tare da canza tunanin mutanen da suka ɗauko ta hanyar juye musu ƙwaƙwalwa da kuma gurɓata musu lissafi domin cusa musu ra'ayin ta'addanci da kisan kai da kuma azabtar da mutane ba tausayi. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, idan kuka kasance a gaban irin waɗannan mutane waɗanda duk illahirin lissahinsu ko ra'ayinsu ko tunaninsu sun taƙaita ne a gewayen waɗannan abubuwa guda biyar, to kusan da cewa kuna gab da faɗawa halaka, kusan da cewa kun kusa ku kasance a ɓangaren 'yan ta'adda. To ƙasar mu Nijar da muke bege kullum ba ta buƙatar haka, to a yi hattara a kiyaye.
Daga nashi waje, ministan da ke kula da matasa da wasannin motsa jiki kuma kakakin gwamnatin majalisar CNSP, Kanal Manjo Ahmadu Abdulrahman, a yau ina ne ya jagoranci wato karɓar wasu gidaje da ƙungiyar ta mai zaman kanta mai suna da ONG ICO ta yi zuwa ga mata waɗanda mazansu suka rasu, musamman jami'an tsaro na wannan ƙasa ta ta Nijar. Yayin da yake magana gaban manema labarai, jagoran wannan ƙungiya ta ICO, Abdulrahman Mamudu, ya bayyana cewa tun shekara ta 2005 ne dai wannan ƙungiya ta Iko ke gudanar da aiki na jin kai zuwa ga al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar. Bizo Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Gidajen kusan guda 100 ne aka gina domin tallafa ma matan sojojin da suka faɗi a fagen daga. An gina gidajen ne akan murabba'in metar kare 200. Wannan unguwa sabuwa gagal da kuke gani, an samu gina ta ne a ƙarƙashin tallafi na musamman na ƙungiyar nan ta haɗin gwiwa ta duniya domin tallafi ga al'umma da ake kira International Charity Organization. An kashe kuɗi kimanin miliyan 350 na sefa. Sannan kuma bayan gidajen an gina gidan likita da kuma foraji guda huɗu da makaranta lakwal ta yara da masallaci, waɗanda gabaki ɗaya za su taimakawa wajen kyautata halin rayuwar waɗannan mata na sojojin da suka faɗi a fagen daga. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙoƙarin da ita wannan ƙungiya take yi domin dafa ma Majalisar Ceton Ƙasa da ke faɗi tashin ganin cewa ta kyautata halin rayuwar al'ummar ƙasar nan baki ɗaya. Hasali ma rayuwar marayi da kuma matan da sojoji suka rasu suka bari a wannan doron duniya. A yayin da aka gudanar da sabga ta ba da kiluluwan waɗannan gidaje, ɗaya bayan ɗaya magabata na ƙasa da kuma na wannan ƙungiya da ta yi wannan aiki na Tawahi sun yi bayani dalla-dalla akan muhimmancin wannan tsari, wanda gwamnati ta ce daga yanzu tana goyon bayan dukkanin ƙungiyoyi waɗanda za su iya dafa mata a cikin wannan ƙoƙari domin samar da matsuguni ga duk sojoji ko jami'an tsaro waɗanda suka faɗi a fagen daga, domin iyalan da suka mutu suka bari su kasance a cikin kyakkyawan yanayi na rayuwa baki ɗaya. Bayan sabgar ba da kiluluwan, an gudanar da ziyarar waɗannan gidaje ɗaki-ɗaki, gida-gida, domin ganin irin yadda ginin ya kasance da kuma dacewarsa ga waɗannan mata da kuma waɗannan marayi na sojoji da suka mutu suka bari. Dangance da haka, iyayen yaran sun yi godiya matuƙa zuwa ga gwamnati da kuma wannan ƙungiya ta Tawahi wacce ta taimaka domin samar musu da wannan matsugunni. Sun kuma yi fatan alheri da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya taya wannan majalisar ceton ƙasa jagoranci domin al'ummar Nijar ta rayu cikin kyakkyawan yanayi.
A gunduma ta ɗaya da ke nan babban birnin Yamai a yankin Gudal, musamman ma a nan unguwar Soni Samba Alkali. A yau ina ne aka buɗe musu wata sabuwar kasuwa. Shugabar gunduma ta ɗaya, Kanal Marijika, ita ke ta jagoranci buɗe wannan kasuwar a hukumance. Yayin ƙaddamar da wannan, wato buɗe wannan kasuwa, ya samu halartar al'umma daban-daban da suka je domin bayyana murnar su zuwa ga Allah maɗaukacin sarki. Abokan aikin mu sun jo mana ƙarin bayani ta bakin shugabannin wannan, ga abin da yake cewa.
Wannan wuri da kuka gani da hili ne, babu komi a ciki sai wasu 'yan bayan Allah 'yan share ka zauna ke zaune. Kuma 'yan share ka zauna suna zaune su ma cikin haɗari ne suke, saboda lokacin nan nan wurin cikin ɗan dajin nan ɗan daji ne wurin da kuka ga aka gina na atake. 'Yan shaye-shaye duka nan suke. Kawai na tsinkaya na ga abin nan bai gyara mu.
Ba mu fatan tashin hankali, ba mu fatan kodayaushe ana ɗaga ma mutane hankali. Muka haɗu nan kaf mutanenmu na unguwar ga dattawan da ke nan tare da mu, muka yi reunion, muka ce mu nemi maganin abin. Me maganin abin? Muka yi niyyar tambayar izini, izini na mu zo mu yi wannan kasuwa. Kuma muka gane muka haɗu dan kishi, mu ma muka nuna ma mahukuntanmu na meri mu ma muna da kishin, muka zo duka muka yi wannan magazin magazin.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau Talata, sai kuma gobe Laraba da yarda Allah abokan aiki mu za su zo da su labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin ilahirin abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da shirin, musamman ma ni da na shirya na gabatar, Ibe ya haɗa hotunan, Abdulrahman Malam Sidi Shibra Bagi, nake fatan Allah mai kwa mai komi ya sake salamu da alherinsa daga nan Télé Sahel asuba ta gari. Assalamu alaikum.